مسلم وبعزتي كل الخلائق تعلم، أنا مسلم ومجاهد للظلم لا أستسلم. يا صاحبي.
Bil ihsan wa bil qurbi wal yatami masakin wa ibn sabili wal jari dhil qurbi sahib bil jambi, duk da an lissafa su duk zai yi. Amma talaka na lokacin nan ya alƙawari da Allah shi amin jami'in ga dukan a'mal birri ayyukan da'a wanda yana ga hali huwa shine sa'alabatu bin hadibin, sa'alabatu dan hadibu qala lin nabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ud'u Allah, roƙa min Allah an yarzuqani malan, shi bani dukiya mai yawa. La'in razaqani Allahu malan, wallahi in Allah ya ban dukiya mai yawa, la'udiyanna kullu zai haqqin haqa, zan ba duk mai haƙe haƙe ne wanda ake kuɗi in biya shi. Shina cikin ba da haƙe ga mai dukiya. Kana dukiya wani ya yi ma gina ko ya yi ma shara ko ya yi ma noma, ya shi haƙe ne. Duk mai haƙe wallahi ina ba shi haƙe ne, haka ya rance. Fada alahu, sai ko manzon Allah ya mai addu'a, addu'a mai kyau. In an ce da a alaihi, ita an yi addu'a. Da alahu ko addu'a mai daɗi, arziki ko lahiya. Jahada alahu, sai manzon mai addu'a. Wata haza ganaman, sai suka tumaki. Kasan Allah ka arziki ko wani gefe yake, yana kasuwanci ko kiwon shanu ko tumaki, sai Allah ya lema abin da yawa. To shi sai ya riƙe tumaki, fana mata da duk ta ƙaruwa, kama yarbe dudu a wa ƙaruwar tsutsa. Tumaki a tsutsa, ai wa ɗaya suka hatta har da at bihal madinatu, Madina ta kumci gare ta, ba ta zannuwa, sun yawa, tumakin ba ta zannuwa gare, sai an koma daji akan yawan su. Wani zalawadiya ya saka wani rahi, su kuma ya daji wani rahi. Wakada alal jama'ati, sai ya ga jama'a ya zamanto bai samun sallar jam'i daga juma'a sai juma'a. Sun ma'ala jama'ati, sannan kai har juma'a ma ya barta. Da farko ta salloli a cikin gari, ta wasu salloli ta fara wasu, ta koma daji, ta taho juma'a bai tafi sauran salloli, da har juma'a ma gaba ɗaya ta kuce gaba ɗaya. Annabi ya bar gani ne, fasa al'anhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya tambaya gare shi, ya ce ina sa'alabatu? Dan annabi na da ɗabi'a mai kyau, in bai ga mutum ba kwana biyu, yawa ne bin lahiya na in dibo shi, ɗabi'a ta ina ɗabi'a mai kyau. Komai talaucin mutum in bai gane ba sai kula da shi, in an ci bin lahiya sai ya dibo shi. Wani lokaci ƙasa ma haka zuwa dibi mara lahiya. Ya tambayi sa'alabatu, an kace ai sa'alabatu kan dukiya ta yi yawa. Fasa'ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kila an kace gare shi kasara maluhu, dukiya ta yi ta yawa, hatta la yasa'uhu wadin, har rahi guda bai mai bai ta dukiya ta yawa, rahi guda bai mai. Su Laraba a ce wadin kasan ba ga duwatsu na, ga dutse nan, ga dutse can tsakanin ga shi a wadin mafi yawanci mashi wadi ko filin da asan wadi ko rahi wadi, amma su mafi yawa kasan masu kiyo a zana cikin rahi ana ci haki. To ga dutse nan wani can, to lokon gaba ɗaya bai mai guda ba shi mai ta cika. In Allah ka arziki, in na kasuwanci na ta kena, in na kiyo na ta kena, haka shi sai ya dukiya guda mai yawa tumaki. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Da annabi ya ce ina sa'alabatu, an ka ce kai sa'alabatu kan Dukiya ta yawa har rahi guda ba shi isa ta yi. Wala Sa'alaba ya ce, ya wai ha Sa'alaba, ya katon Sa'alaba, ya kaiton Sa'alaba, wai ha kira nan tausayi, eh ya katon wane. Shi kenan shi bai da kuwa na can dukiya ta ɗauki hankali ne. To ka ji illar dukiya. Dukiya ba illa ta ba, ba aibi ta ba, ba sharri ta ba, har ana ce mata khairu. Illata ta hana ma ba da haƙƙi, ta hana ma sallar jami'i, ta kaɗa gawa ka illata. Komai dukiyarka ba ga dukiyar Annabi Sulaimana ba wanda ya kwalta da zinariya, amma ba ta hana mai komai mai ibada ba, kuma ba girman kai illata dai ɗauka ta jawo ma rashin sallar jami'i, ta jawo ma rashin juma'a, ta jawo ma ƙin ba da haƙƙi. Talaka shi ma gina shi ne yana aiki ibada kuɗi kuka biya shi, amma sai ya wahala shi ne zanne ina jiran ka, ya yi aiki har magariba ya dawo yana jiran ka, ta cikin zaman ka sai ka ga ka biya shi ka illolin ta. Amma ka ba kowa haƙƙi ne, ka nemi lahira da ita kai. Ni'mal malu salih fi rajul salih, ma da dukiya mai kyau hannun namiji mai kyau, irin Abubakar kenan, irin su Abdurrahman Awf. Ana nan sai an kawo zakka, ana Madina lokacin Madina an kawo zakka biyu ga hijira ko biyu ga hijira. Sai annabi ya aiki sa'i, akwai sa'i guda, akwai biyu, akwai sa'i, akwai jabi, tun biyu da daji su zakka. Fa ba a samu sadaka aini, sai annabi ya aika masu an su sadaka mutum biyu da ahadi sadaka ta don an san sadaka sadaka ce ba na su zakka. Wajen labari annabi ya kusa ku sai su shirya su zo da ruri ba su isa ba tarbi masu an san zakka. Wasu taqabalahum nasu bi sadaqatihim, mutane suka tarbe su da kuɗin da na zakka, duk bisa zakka. Wasu ma ba sai an ka alƙawari shi mutum bai isa ba ka yayi murna shi kira ya shi tarbe su gashi na ba su saboda Allah. Kuma rabi sa'alabata, suka biyo ga sa'alabatu wa qara'ahu kitaba, sun karanta mai takarda allazi fihi al-fara'ilu, wanda cikin akwai farillar zakka. Dan kawo zakka annabi ya faɗi aka zakka, an rubuta duk tumaki kaza zakar su kaza, shanu biyar tunkiya ɗaya, shanu 10 tun raƙuma biyar tunkiya ɗaya, akuya ɗaya, shanu raƙuma 10 akuya biyu, har awaki har tumaki har an rubuta sun karanta ga annabi ya ce saƙon annabi in faɗa ma a shi faɗa ma. Ƙala sai ya ce ma hazihi illa jizya, ai wannan ba kun mana sai haraji na, ai wannan abu jizya ta, ai wannan jizya ta haraji na, an uku jizya ko ya ko jizya ta, ƴan uwa na da jizya ya ta kenan sai ba su ba. Amma ku ta sana shawara sana tunani ya gani, ku ta sana tunani ya ce farja a ku koma hatta a ra'ayi suna ga ra'ayina wanda da za su tsaya da sarko sun tahiya shi ma yana ya ce fa da na sadaƙan na wallahi na sadaka. To an kawo mata da annabi ya ce to wannan ai haraji na ku je suna tunani. An tahiya an kawo aya. To an kawo aya ta an jiya sun ji labarin an kawo aya kai ne. Falamma wannan da ta sauko akan faɗin inga falamma asa
فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Falamma atahum min fadlihi, lokacin da Allah ba su daga baiwa tai ya ce shi roƙon Allah a bashi arziki, Allah ba shi fadlihi, ana ce arziki fadalu, ana ce arziki khairu, da Allah ya bashi fadala ta yi dukiya ta yawa, bakhilu bi da Allah ya ba su da shi da duk irin hali ne kenan. Yan kawo aya kowa ta shahara irin wannan hali.
Allah ba su falala tai bakhilu bi, suka yi ruwa da wannan falala, tawallau, suka ba da bai an da'at ga Allah, wa hum muridun, alhali suna masu kau da kai an ada'a zakati, an ada'a zakatihi wa da zakatihi. Kaga ya wa Allah rashin alƙawari. Allah ya ce mahina sadaka ya bashi dukiya, ya bashi bai yi ba. Annabi ya yi bayani ayatul munafiqi salasun: idza haddasa kazaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza atmina khana. To shi aka yi shi wanga don ba kuma mutum yau ba khana ba, ba kuma mutum ba rashin alƙawari ba. Allah ya ba cewa ya alƙawari sai sadaka, to Allah ya rashin alƙawari zaka ne su akai kuma rashin shiga alƙawari. Da Allah ya ba su dukiya suka kau da kai, kowa muridun, suna masu kau da kai an ada zakatihi wa da zakatai wa aqabahum nifaq.
فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون.
Wa aqabahum nifaqan, Allah ya sanya ƙarshen aikin su munafici. Ja'ala Allah, Allah ya sanya aqibata fi'lihim, ƙarakon aikin su nifaqan munafici fi qulubihim, cikin zukatansu, sabita mai tabbata ko ila yawm yalqawnahu, har za su gama da Allah. Ka shi kenan bai tuba, shi kenan shi bai tuba kenan. Allah kiyaye mu. Ai Allah Allah saboda me? Bima ahlahu Allah, bima ahlahu Allah, dan saban Allah da sun kai. Allah ya alƙawari ya saba a kai ne ya bi da aikin suna hici. Bima ahlahu Allah, don saba ma Allah da sun kai. Ita aka ce ma masdariya, inda mata mausuliya ce ma da abin nan na shi ma masdariya jumla gaba ɗai tawilinta masdari. Bima ahlahu Allah, don saba ma Allah da sun kai, ma wa'aduhu, abin sun alƙawari ne, sun ma alƙawarin sadaka da aiki mai kyau sun saba, na tasadduqi wa salahi, na yin sadaka da aiki na ƙwarai. Ko ba ka da yakasibun, na suna ƙarya kuma, sai ba ka nan zama wansu ya kasibu na fi suna ƙarya ciki ne. An samu biyu cikin ɗabi'a munafiƙai: saba alƙawari, ƙarya. Wa inna kuma al-wa'di, mun saba alƙawari, ya tallamanna likazibi, ya ƙunshi ƙarya. Samun alƙawari ya ƙunshi ƙarya. Mun ji biyu cikin ɗabi'ar munafiƙai manya-manya. Bima kan yakazibun ma ahlahu Allah guda kenan. Ko can an ce wa idza wa'ada akhlafa, maka ya kazibu da kuma idza hadasa kazaba kaziba. Saboda haka na mu kiyaye ƙarya, ba ɗabi'a mata ba ta munafiƙai ta. Mu kiyaye samun alƙawari, ba namu na ba na munafiƙai na ko ada shi gyara. Allah ya kiyaye mu. Shikenan yana can yana dukiya ta yi. Waja a ba'da zalika ila nabi, ya ji labarin an kawo sadaka an aya kai ne, sai ya taho inda Annabi sallallahu alaihi wasallama da zakatai, ya kwasa zakka mai yawa, don dukiya ta yawa, ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qala, sai Annabi ya ce: inna Allaha mana'ani, Allah ya hana mini ana qabala minka, an sa gare ka, Allah ya hana mini a shi zakarka. Ka kenan shi aka ce zaji tsawa cewa ga wasu. Ya kawo dukiya mai yawa, Annabi ya ce Allah ya hana mini a shi zakarka. Wani Allah ya shiga ya hasuttura ala ra'asihi, shi na zuba ƙasa ga kai ne. Mutanen da isma tarki laifi al'adar dolita ana ce ahi ta al'adar ƙasa ana watsa maka kai da mai wai an tuba an dawo ahi aka ce mai.
In da aka yi ne har ba bayan ana yi ne ka ɗiba ƙasa tana ai aka ce ko shaffa tana aza sa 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 maka ne lafi ansa ne bai ansa ba, an riga an cika shi ansa ya kuma da ita. Sun maja biha ila Abi Bakarin, ya tara zakar ga Abubakar. Annabi ya cika Abubakar ya halifa, ya kwasa zakatai ta kan Abubakar. Ƙwallon abin haɗin ashe ta ba. Sun mai illa Umara, sanan za ka Umar kuma Abubakar ya rasu, Umar ya hau, ya kawo zakar Umar, shi ma ƙwallon na bai anshe ta ba. Sun mai illa Usmana, sannan ga Usmanu shi ma bai ansa ba, ƙwallon abin bai anshe ta ba. Ya ka Alai bai ansa duka ansa kuma da ita. Ya ta can yana dangi kuma har Umar ya hau, ya ce ah, Abubakar bai ansa duka ansa kuma da ita. Usman ya ma ya hau kawo nashi, ah, Umar bai ansa duka ansa kuma da ita. Sai ya cika zamanin Usman an ga ƙarshe. Duk abin da mutum ya duniya, in mai kyau in mara kyau, Allah ya fara sai ya ga ƙarshe ne. Kuma gyara ka haimu ga lokacin nan gana aiki mai kyau ya haƙuri sai kusan a ƙarshe ba ka iyawa, ya kasance ba ka iyawa sai mutuwa. Ga shi ya ka dukiya mai yawa kan ya mutu ya barta kudan mai yawa, sai mu azaba. Allah ya kiyaye mu. Komai yawan dukiyarka, rabonka likafani duk makin nashi rabo ne likafani, ko tun ja gwada bai zuwa da ita. Mai tumaki izaka ka ji ƙarshen wani, mai awaki izaka ka ji ƙarshen wani, mai kuɗi tsaba kuɗi izaka ka ji ƙarshen wani. Wallahi ma zaka baka halaka. Kowa an bai zaka zuciya ta yi ya ja maka ne azaba ran kiyama ba a ƙarama ba. In kuɗi na a mashin su allon na ƙarfe ana sa sun wuta ana shaha mai ga goshi da gehen awazin ne da mai ne. In tumaki na ko awaki ko shanu ko raƙuma a kashi ga wani wuri ƙarƙare mai samɗi hallar fili a kashi su kwance jicce su biyo su biyo an tashe su gaba da tumakin na da awaki sai zan fur sai kiba ƙwarai duk raƙuma ne suna manya manya tumaki suna hawa ne suna ciza shi suna tudu ne a wuce duka kowace ta hawo shi a kai can kuma a dawo a wurin 'yan sanda da an zo a juyo na baya ya nan gaba kuma a dawo a hawo shi kuma ana haka nan yana suna cikin azaba ga ta hawan tumaki ne da raƙuma ne hijiwa mai kana miqdaruhu 50,000 sana za ta sai a gwada ma hanya ta yi aljanna ko wuta. In ya yi imani da sarkar kai bai ba ya shi azaba ta kan ya sami gahara aljanna da sauran aikin da ya yi, amma sai za azaba ba cikin yinin da shi gwargwado ne 50,000 shekara 50,000 wahala ta wannan yini awaki da kawa ne ko minti goma an ka hauka ai ka gaba ne balle raƙumi shi hauka shekara 50,000. A yi zakka ka a bisa alabat ana kisanta mana na amma aka kisanta mana don mu aiki ba dan mu ja kawai ba a mun ji BBC ba don mu aiki na. Allah ya kiyaye mu. Wala mun taqabbal zakatuhu ba a shi zakatai ba dan me zajaran lil baqina a misli bi ilihi don tsawace ga saura ga zankanin aiki ne na kawai shi sarki na da damar shi tsa mutum wani abu na hukuma don wani ya gani kashi. Alam alamu.
ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب.
Alam ya alamu musanni ba sun munafiqai an Allah zahara Allah ya alamu sirrahum ya san asirinsu ma asarruhu fi anfusihim abin da sun ka asarta cikin zukatansu musan ya sani na ba na je yau gana wasu duk gane ganen su ya sani abin da a cikin rankai kai ai rama kowa ba ya sani. Ka ja abokinka kun ga shiga ɗakin ka asiri kun gana an kai mitin kowa bai ja ba ko ba ya sani. Ashe mai ganawa ita ƙwarai duk mahiyar ganawa ba ta da kyau illa man amara sadaqatin am aruhin. To ba san Allah ya san asirinsu ba da ganawarsu ba ya sani.
Ma tana jawo bainahum a bisa ganawa tsakaninsu. Wannan la dahar Allah allamul ghuyub shine masanin gaibobi. Ma gaba anil iyali, abin da ya huku gaban ganin idanu ba mu gani ne ya gaibi Allah ya san shi. Wannan zala aya mai zuwa ta sabka kuma hil Buhari Muslim, hawa da cikin Buhari da Muslim. Aya mai zuwa ta sabko lamma ja'a rajulun, lokacin wani mutum wani namiji ya taho ba da zuwa ayati sadaqati, bayan sauka ayar sadaka. An kawo ayar sadaka sai wani mutum ya kawo dukiya mai yawa. Wasu sadaka bin bishai'in kasirin, ya saka dukiya mai yawa. Qala munafiquna, munafiqai suka ce mura'i bari yana ka buga dukiya ka amare ba musan don Allah ba. Waja a rajulun, sai suka namiji ya taho, wasu sadaka basa'in, ya ga sa'i guda sadaka, talaka na shi ko an ma sai daga aiki same shi. Wancan mutum akwai Abdulrahman bin Aufin, shina da dukiya, yana dirhami 8,000, raba biyu da kawo 4,000 ta inda annabi. Sun ce a'a ƙura'in ƙura'in shi. Annabi ya ansa in addu'a ya ce minina, ya ce abin raba dukiya ta in kawo rabi. Annabi ya ce Allah ya sa albarka abin da ka bayar wanda ka aje. A shi an ansa shi kenan a wasu Allah su ɗazu dukiya ta ƙaruwa. Amma ana zuwan ruwan sama dukiya ba aikata ba ta yi ta ƙaruwa ko me sau zai zuna sai suwa a samu riba da yawa. Shi kuma wangan talakan ga ana kira ne Abu Aqili. Shi ko talakana an ce ma ga aiki yayi ya samu sa'i biyu guda gida ta guda annabi talaka. Allah ce zuba can cikin sadaka. Sun kace me aka da wanga dan wanga sa'i bai koyi don bai don koyi ba don a san talaka na ba talaka. Ai kai ne na yawa ai jawo ma ya san ana wa talakawa sadaka aka yi na yawa yawa jihadi. Allah ya kada suka yi, kada suka yi. Allah ya kiyaye. Akwai wanda aka asimi shi kuma yana dabino mai yawa ya kawo ausaki 100 mun ga sa'i guda. Sun kashe da Asimu da Abdurrahman bin Afin rai mura mara an cina mara an tana. Shi ko talakan ga sun kashe in Allah kai don an sa'i. Allah kada shi kai ya kawo ɗin da an gane oh ai bai komai a ba talaka na kai na yawa yawa ƙoƙari. Sai Allah kawo aya wanda suka ce inna Allah da Allah ganiyun, Allah mawadaci na an sadaqati haza sadaka wannan mutum Allah kai da wannan sa'i. Allah ya ka allazina
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Allah ya ce allazina waɗannan yalmizu mutada mutada daga nahawu allazina mutada yalmizuna aibanta masu sadaka yu'ibuna mutawwi'ina masu aibanta masu tadawwi almutanaffilina masu yin nahiloli tadawwi in na kuɗi na suna tadawwi in azumi na tadawwi in sallah ta tadawwi ma'ana dai nahila wai ɗau'an ba karhan ba zakka karhan na sadaka ɗau'an na tadawwi na wa'in daga aibanta masu tadawwi nahila lamin daga mabalai fi sadaka cikin sadaka allati lam tajib wal ba dole ba ita sadaka ga ba dole ta ba. Wallazin da waɗanda shi su kuma la yajiduna illa juhdahum musamman wani abu sai ikon su baki ikon su kaɗan suka samu su aibanta wancan su aibanta wanga la ka tafi ikon su la ka tafi ikon su fa ya tuna bi su kawo shi bakin ikon sa'i guda yashaluna minhum suna jan cigare su suna sukar su labarin labari na mutada sahirallah minhum Allah ya saka musu jancinsu, Allah ya saka musu jancinsu. Ba a cewa Allah ya janci. Kalmar aguda masu balaga suna aka cewa ne, mi aka ɗinka ma, mi aka dafa ma, kai bako ya ce dafa min riga, an dafa riga? To irin magana ga wannan sakhiran Allah minhum, ma'ana tai Allah ya saka musu jancin sun kai sun wa mu janci, Allah ya saka musu da shi. Allah bai janci. A lokacin jiya da an ka ce wa nasiyahum rasulullah nasiyahum, Allah bai mantuwa. Sun Allah na saka musu jazahum ala suhriyatihim, Allah na saka musu akan jancin da suka mu'minai. Sannan bayan sakawar walahum azabun alim, wata irin azaba mai ciwo mai raɗaɗi ta tabbata musu lahira. Falamma zara munafiqun, lokacin da munafiki ya bayyana domin daga mu'minai sun yi abu an kawo bayani an gane lallai suna munafiqai na. Kaga dai wannan aya ta an faɗa an ka faɗi tana nuna mana kada yi haƙuri, amma baka tsaye suka mutane. Wani ba Allah cewa wa ma ahadun min alsin nasu salima walau annahu zaka nabil mudahhar. Mutum duk bai cika daga suka mutane, suka harshen mutane, ko annabi Allah na sai su take shi. Na samu wani ya soki annabi, an samu ko wasu ba an samu. Wa in kana miqdaman yaquluna ahwaju, wa in kana miflalan yaquluna mawziru. In mutum na mai kutsawa mai zarantaka su ce wawa na, in mutum na mai sadaka sai su ce a mazari na. Ƙarshe da ya ce kai kaka damu da maganar mutane, wala takata nisbin nas, kaka damu da maganar mutane, kai kuma za ka idan Allah idan Allah kawai. Amma ka ce ban yi ka a ce na yariya, to kai yake na ko yanzu ko in ni ko ban yi ka a ce ban yi ka a ce in ni le ni a an ga damu da wannan idai in ka yi a sauke ka, in ba ka yi ba a sauke ka, to yi aka bi babu ba ga Allah aka mutane. Da an kawo aya wanga zai magana ga an ji magana da yayi, an kawo aya ya zama kenan an bayyana muke nan mina na munafiki na ya yi suka an jiya, an kawo aya an bayyana kenan shi an bi munafiki. Shi na malamin bayanin cewa walamma zahara nifaquhum, da munafici su ya bayyana ga mu'minai, kowa ya nuna ya gane wani ashe munafiki na, ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Bi hadhihi al-aya, da wannan aya ja'u suka zo ya ataziruna ila annabi sallallahu alaihi wa sallama, suna kawo uzuri ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kalka a cikin wannan magana bai kullu suna cewa istaghfir lana, roƙa mana Allah gafara. Sun san an gane su kenan, an gane mana haikaina, suka gane wasu Allah roƙa mana gafara. Wasu shahi wancan magana, roƙa mana Allah gafara. Fa nazala ayat istaghfir lahum.
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم. بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Sun zo sun ce manzon Allah roƙa mana gafara. Allah ya ce istaghfir lahum, roƙa musu gafara. Aw la tastaghfir lahum, ko kuma ka roƙa musu gafara, duk dai duk dai la yaghfir lahum, Allah bai gafarta musu, Allah bai musu gafara har abada. In tastaghfir lahum, kaga wannan amri insha'ina lafzan, habarina ma'ana. Wato ko ka yi kuma kai dai ba su samun gafara. Istaghfir amrina amri ko insha'ina, amma ma'ana tai habarina. In tastaghfir lahum In ka roƙa musu gafara 70 marra, so 70, wallahi yaghfir Allah lahum, Allah bai gafarta musu. Allah ya kiyaye mu. Al-murad bis sab'ina, mun haka 70, al-mubalagatu fi kasratil istighfari, yawaita yawan roƙon gafara. Wai ko kai da yawa ko sun ga miliyan ba an samu su. An kai 70 mun haka ko mai yawanta. Annabi ya ce in na san ana na kai 70 ana musu gafara da na yi, ma'ana kenan ba a gafarta musu. Akan mi ni sun kai zalika wannan saboda sun mila bi annahum, saboda su kafaru billahi wa rasulihi, sun kahirce ma Allah da manzon Allah. Kada mahari sun taho ce ba istaghfir lana, amma da mai da baki na can ɓoye ka ba sai da ba. In sun an samu sun an ce annabi ya ce Allah wani gafara, ba su amince mai shi ɗin, amma can ɓoye zuciyarsu ba sai da annabi ba. Sun ce na dan saboda da aka ta musu bi annahum kafaru billahi wa rasulihi, wallahu Allah la yahdi al-qawmal fasiqin, bai shirya mutane fasikai al-mufarridina al-kufrihim, masu tsaurin kai cikin kahircin su. Allah bai gafarta musu. Mai tsaurin kai cikin kahirci duk da an kai dan bai yadda. Allah gafarta mana. Allah muhallahu.
فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون.
An dai yaƙin Tabuka, mutane dubbai masu yawa, har muna kasin bi da yawa, amma wasu ba su sai ba. Wannan a gasin da ce kai an hana ko kai kyala kyala dariya sun farin ciki. Allah ka aya al muhallahuna an Tabuka, masu maiyewa gida su zaman su shi an muhallahuna wala sun farin ciki bi maqa'adihim hilahu rasulillahi, da zaman su bayan manzon Allah ya hita ya tahi, sun ga zana gida cikin inuwa, sun farin ciki zaman su gida hilaha bayan ba'ada bayan rasulullah manzon Allah shi amana guda. Akoko muhalafati saba mishi, ana cewa hilaha saba wa manzon Allah, hilaha ma'ana bi gare shi shi kawo duka, ko a ce bayan manzon Allah ya tahi ba su tahi ba suna baya, ko saba mai ya hito sun kiya, ana cewa haka nan. To in an ka ɗauki ma'ana ta yi muhalafa wani da lokacin nan ga nahawu mansubun ala illa, shi hilafa kenan ya zan mansubi akan illa. In ko an ɗauki ba'adana zarhi duk dai mansubi na hilafan ga mansubi na gehe biyu, in gehe ma'ana ta sabawa mansubu na ala illati, in gehe ma'ana ta baya ba'adana shi ko zarhi. Wakarihu ayo jahili sun ƙi sai jihadi bi amwalihim anfusihim, da dukiyoyinsu da rayukansu sun ƙiya. Kasa kuɗi ko mafi yawa ma'aikatan sa kuɗi da yawa, don mafi yawa girman kenan wasu bi annabi su zan baya suna dukiya, sun ƙi jihadi saboda Allah da dukiyoyinsu da rayukansu. Mafi yawanci rai ya yi girma ga mutum, amma da yawa sai a ce bi amwalihim anfusihim, wato akwai hikima zuciya, kuɗi da zuciya abu na mai nauyi, sai an kasa bi amwalihim anfusihim fi sabilillah, saboda ɗaukar kalmar Allah. Sun ƙi ba da jininsu da kuɗinsu don ɗaukakawan addinin Allah, fi ila addinihi, a cikin ɗaukar addinin Allah, isa lidda don da hutawa. Lokacin an ka zo ya ta buka sahi ya kama yace ya ɗaya ya fara riga An haka samu rudabu ka han da biyu in zahi yayi tun mai da ce sai ga ya har na a yanzu kai tashin zahi ga ina mai sai a ce har na maka zahin wala ba muzuwa don zaɓin hutawa al'ada ga da'a da'a bin annabi sun zaɓi su huta gida sha ilma sha ruwan sanyi ilma cikin rana. Ƙalu sun ce wa ƙalu sun ce ƙala ba a zuhun sashe ya ce masashe cikin mala'ikan ana hira sashe ce masashen su ba a zuhun da ba'alin sashe ga sashe tasbidal don sa kasala don sa nauyin jiki liman istanfarahum nabiyyu ga wa'anda annabi ce fito zuwa yaƙi istanfara wani hito wa'anda annabi ko hito zuwa jihadi zuwa Tabuka sun kace musu ina la tanfiru fil har kakku fita cikin zahi a an sai aka ta zuwa Tabuka ga nisa ga yunwa rani ya rani la taharju ila jihadi kakku fita zuwa ga jihadi hala cikin zahin rana. To in zahi rana zahi wuta fa qul ce nar jahannama wutar jahannama ashaddu harra ta tsananin zahi inda rana zahi da ta yi zahi mai hari na hari zalik huruji la Tabuka ta yi zahi ga zahi ta za Tabuka law kanu ya'lamun law kanu yafqahun da sun sani da sun fahimta law kanu da sun zama yafqahun sun san zalika wannan ya alamu da sun san wannan sun san cewa zahin rana zahin jahannama ya rana ma ta hallahu na su mai ba da ba zan da gida ba ke ba ma ta hallahu da ba zan da gida ba da sun bi annabi annabi da ya hace cikin zahin rana bare kai ba ko annabi Allah ba. To kaga wannan shawara a mai kyauta ba sashi ci sashi ta ku hita. Annabi ya ce islam da ku hito sun kace la ta ku hita. Ashe ko baka shawara ya ka tunani in mai kyauta ka bi ta in mai kunya ta kakkabe kai wuta irin wanka in baka shawara ka hau ɗai tsaka tunani mutum ban gadai musulmi na mutum ban gadai da imani na mutum ban gadai ya san abin ga tafi shawara ce. Amma irin shawarar ka an ce ki sadaka hajjara ce la ka kai hajja kakkai kuɗin su ƙare in za ka yi gina wurin nan ko kai shawara mai kyauta i Allah ya ce ai kaza annabi ya fara ai kaza wani kakka yi shi bar shi da annabi ya shafi shawarar annabi.
فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون.
Falyalhaku qalila sai dariya kaɗan suna nan da cikin gari suna jin daɗi suna dariya su yi kaɗan wale ya fi kasira su kuka da yawa su yi kuka mai yawa lahira ai wasu ya haku na kalilan suna dariya kaɗan duniya wai ya na kasiran hinnari suna kuka mai yawa cikin wuta ta lahira. Kaga shi ma wannan corona wato ya zan insha'i mana ta habari ta shi yawansa cewa wasu yalhakuna suna dariya nan fayil haka kalam al'amri fayil haku su yi dariya horo na kan insha'i na lafzan amma habari na ma'ana suna dariya kaɗan tsawon duniya ma ko kaɗan cikin duniya ma suna kuka da yawa lahira. Jaza'an bima kanu yakasibun don sakamako da abin da sun kazan suna aikatawa da mugun aiki fil amali habisati na ayyuka miyagu ke bi annabi mugun aiki na cewa ka sai ya tare da annabi mugun aiki na akai ne za su kuka cikin wuta. Allah ya kiyaye mu. Kuka na tsoron Allah Mahmudu na abin gode mana amma ta dariya ba son ta yawa. Annabi ba shi dariya kyal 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 da yawa a'a sai murmushi da ya kama murmushi ya an ce ma yawan dariya Da kashe zuciya. Akwai shi manyan bayan Allah, Hassan al-Basri, shi bai dariya, shi tsoro ya rinjaye shi, koyo shi bai dariya, cikin dama koyo shi. Wani mutum dariya, wani tsoro ya rinjaye hali ne, shi koyo shi cikin hali tsoro shi ke da dariya da wuya. Shi ko Ibnu Sirina, shi dariya shi kai, shi ko raja'i ya rinjaye zuciya ta raja'i. Amma ba dan dariya ba, dan daɗin duniya ba, a'a, daɗin da ke ji na ibada na koyo shi cikin sakin fuska. Hawa annabi Haya, annabi Isa. Annabi Haya shi ko tsoro ya mai yawa, ya rinjaye, ɗau ya fi dariya, kowa da gehe ne. To dariya ba a ci dariya da yawa ba su haka nan, sai dai murmushi shi ne mai kyau na. To Allah kiyaye mu. Su da waɗannan munafikai na Allah ya fi dariya kaɗan duniya su gama yawa lahira. Na da Allah.
فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستاذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين.
Fa in raja'aka Allah, in Allah ya nashe ka ran daga ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in Allah ya nashe ka daga Tabuka, hatta ana wato kenan to an bai faru ba, an bashi labari. In Allah ya mai da kai daga Tabuka ila ra'atin minhum, zuwa ga yankin jama'a cikin su, don wata cika da annabi Tabuka wasu na gida mimman ta halal Madinati, cikin wasu ga mayan Madina da ba su zo ba, in ka an Allah ya shiga cikin su min al munafiqin munafiqai fasta'adanu ka, sun ka nemi ka iznin hita loloji ka hita tare daga rana can gaba an ji ala yaƙi muna ya manzon Allah. In Allah mai da kai da Tabuka, waɗanda a gida sun ka nemi iznin hita wata rana can gaba lil khuruj ma aka ila ga sun aura tare ta tare da kai ga wani yaƙi ba wani gaba an dawo yaƙin Tabuka an wani ƙwarai an kawo an zargi wasu waɗanda a gida cikin munafikai in za ka yaƙi ta rana sai muna zuwa ƙullum ku sai musu lan tahariju mai abadan, ba ku fita tare da ni har abada, har abada ba ku fita ku bi zuwa yaƙi. Walan tuqatilu mai aduwan, ba ku yaƙi maƙiya tare da ni har abada. Hadi wannan aya min ihbar al-ghaibi aw kaunihi, shina cikin labarta gaibi kan zama ba ne tun bai faru ba Allah barta don mi li'anna rasulullahi, don manzon Allah lam yuqatil aduwan ba'd Tabuka, bai yaƙi maƙiya ba bayan Tabuka da kai ne ba. Bayan da Tabuka annabi bai yaƙi har cika shi ƙarshen yaƙi annabi. Wallam ya haruj illa gazi, ita ba yaƙi ba shi ƙarshe a shi ake nan ta ba da labarin abu kashi ta ko saboda na cewa ku rabbi bil qu'udi, kun da zama gida, kun yi farko da zaman gida awwal marra na kun shuɗi shine za ka Tabuka. Tabuka kin zuwa ko to zan gaba kun zuwa ita ta da ni ba ku zuwa hana muku. A wani maratin ga nan da ya Tabuka ba ku zuwa tare da yaƙi don kun yi da ku zanna gida farkon shuɗi shine yaƙin Tabuka. Aka audu ma'a khalifin, ku zamna gida tare da masu maiwa mata da yara mara lahiya. Almutahallifin masu maiwa dan ga zuwa zuwa yaƙi la'adam da ɗaƙati don rashin iko ku suna cikin su ta ko amri na ko horo na, amma horo na mulakantawa. Allah bai horo da mummuna. Ku zamna tare da mai masu mai ba gida mata yara mara lahiya suna ya ce la'adam da ɗaƙati da rashin iko almarda mara lahiya wasu bayani da yara Musa da mata. Amru ihana shi aka horo mulakantawa. Horo akwai na wajibi, akwai na mustahabi, akwai na ja'izi, wanga shi an wulakantawa. Arsala ila adami.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Wala tusalli ala ahad minhum, kakkai sallah ga ɗaya cikin su, min alladhina arabta nifaqahum, wa'anda kasan munahicin su, kakkawa kowa sallah mata da ya mutu abadan har abada. Wala taqum ala qabri, kakka tsaya kabri ne sai an gama jana'iza an rufe mutum, mutum ƙwarai da fi tsaye da kabri mai ana mai addu'a shi da kaka yi kakka ba cikin su. Ashe duk akwai komai kenan cikin Qur'ani. Kaka sallah ɗaya cikin su, ashe akwai sallar janaza gawa kishiyarsu, ba kishiyarsu kenan mu'mini ƙwarai. Kaka tsaya kabri ne, ashe akwai tsaye kabrin mutum in ya mutu bayan an rufe shi a mai addu'o'i, kaka kwa cikin su. Ya an cika awa mutum banza sallah, awawa ke na sallah. Ashe akwai kenan sallar jana'iza cikin Qur'ani. Lidafanin aw ziyara, don ruhewa ko ziyara. Kun rufe shi kakka yi, annabi na bin jana'iza har a rufe shi, kakka kowa cikin su. Wal ayatu, wannan aya nazalat ta sauka lamma sallan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ala ibn Ubay, lokacin da manzon Allah ya sallaka dan Ubay, shi a shugaban munafikai gaba ɗaya duniya da lahira. Dibara yayi annabi karimi na kurroƙe bi hanawa yadda zai mutuwa sai ya ce ɗanai Abdullahi, shi mutum kirki na ƙwarai na Abdullahi kuma sai wani manzon Allah kashi ba riga tai a sa mini a mai wanda ita kuma shi mai sallah ina cika. Ashe kenan ya sa annabi na alamu da rarraka ya cika ranar ya ta inda annabi ya roƙo riga, annabi ba riga ta sawa ta mutuwa mai sallah. Sai amur ya taho ce ya manzon Allah ba ka sallah, kan sallah gare shi ka mutum annabi ya riƙe. Annabi ya dare ya yi rubushi kai annabi da haƙuri. Zaka sallah dan akwai wanda shina ya ce kaza, shina ya ce da iman da Madina la yuhrijanna minhu al-azmaha zalla, in kuma Madina mai girma zai da tsaftace annabi kenan, ko shi an mai girma annabi azalli zaka masalla manzon Allah bai baka shi ya kuma riƙa riga bai bari. Annabi ya gudu bai rushi. Annabi ce mishi an ban zaɓi na zaɓa, an ban zaɓi na zaɓa. Me ya zaɓa? Yi musu gangara istaghfir lahum la zaɓi na istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, an ban zaɓi na zaɓa. Sai mai sallah shi na dawa gida ba an kawo ayar da yau cikin su kwakwa sallah, kowa cikin su kwa sallah. Shi kenan na da bakin sannan bai kuwa sallah ba cikin muna ya kai, amma sallah ga da ya yi riga ta amfani. Annabi ya ce riga ta ba ta amfani komi bayan ya dawo riga ta ba ta amfani komi. Don amfani riga annabi ga mutum mai imani kuma ne annabi da amfani har gashin kai ne eh aski ko kuma aka ana rizanta da ya haji ya aski saboda ka rizanta sai ba Abu Talha gashin su raba mutane ɗaiɗai ƙara guda ƙara ne. Amma in ba imani aikin banza na. Na bai cikin rigata ba ta mashi amfanin komi, amma ina ɗan mahabbat a samu mutum 1000 su musulunta a kan abin muka an kai mutane ne hadarajawa. Bayan an ga sallah sun kace a to in bai annabi da gaskiya na ba aka ce a mai sallah kuma riga ce kai an zabewa sun an samu mutum 1000 sun bar kahirci sun na ƙwarai sun na ƙwarai. Kuma mai sallah ba riga ta ya zan daɗi da zuciyar ɗanai mutum kirki Abdullahi Abdullahi. To mu gane dai annabi albarka ne. Riga annabi ba irin tamu ta ba wallahi ta mu gashi ne ba irin namu na ba ko kuma aka same shi da bakin sannan daɗa annabi saka kuwa sallah ba Wa ma salla ba'daha ala munafiqin, bakin sannan bai salla ga munafiki ba. Kuma annabi ya asarta wani sahabi ya ce a hana mai sallah gaba ne da wane da wane ya sa mai wani sahabi na a asirin annabi. Allah ya ce shi da haɗa ma an haɗa sauran sahabbai ba shi kaɗan kaɗan kowa shi da haɗa asirin ga Allah ya hana min sallah ga wani da wani da wani da ita lissa mai. Bakin sannan yana shakka mutum don mafi yawan munafikai ba su samun sallar subahin jam'i mafi yawa da isha'i tana nauyi gare su. To ina suka mutum bai zuwa masallaci kuma an Allah shi kadai to in cika sai Allah bai sai na Umar sai ce a tambawa ne sahabin nan, sahabin nan ya tambayi wani ya rasu ko ya ji labari ya ce ya ji labari amma ba samun zuwa yawa ko ni ban zuwa kenan. In ya ta yi ya san annabi haɗa mai sai ta in wajen wasu sai duke amma ba ina Umaru ba haɗa mai yanzu ta sada ta yi. To bakin sannan annabi ba kowa sallah cikin munafikai kuma ya san su ba an haɗa mai su wani da baya munafikai na ikare abokin asiri ne. Sabin nan ya mace da suna ne ya cika ka wani da wani Allah ana yi musu sallah innahum saboda su kafaru billahi rasulihi sun kafirce ma Allah da manzon Allah wa ma hum fasiqun sun mutu suna fasikai kharijuna an dini ma fita gaban addini gaba ɗaya. Dan shi fasikanci kashi biyu na kwai ƙarami kai babba shi an wanka kharijin an addini gaba ɗaya kahiri kenan fasiki na kahiri na shi ko kharijin an da'ati shi ko musulmi na shagiya ne an cika shi sha an musulmi na yi zina icen shata a cika shi a ci fasiku amma an da'ati shi musulmi na. To waɗanda ko kharijuna an dini gaba ɗaya san san masa addini jami'i da kuhul da kahirci wahihi an samu cikin wannan aya kenan jawazu salati ala mu'minina halaccin sallah ga mu'minai amma halaccin gafa don a ɗebo na wai sallah ga mu'minai kaga silihin shina a wankan su kaga silihin kafarihin shina a wanka gare su da kafarin su wata yin da rahe su waɗanga hajjin wajibi na. Nan malam ya ce jawazu salati an ɗebo ga aya halaccin sallah sai ya ce wajibatun wajibata wa ɗebo na an kai amma ga ƙa'idar sallar jana'iza wajibata fallu kifaya ta rufe su fallu kifaya na misali kafani fallu kifaya na da kawai aka ɗebo hukunci amma aikin malamai na ba almajirai ba. Wankan su dole na in ina wankuwa dole a mai wanka kuma akwai halala babba wankan gawa. Wani hadisi ya bayyana cewa wanda yawa da na gawa wanka bai rufa shi tuna asiri ne ba an gafarta mai kabira 70. Shi kuma rufe shi balli kafani ne wanda ya balli kafani saboda Allah shi ko kasahu Allah Allah ta fasi alhariri aljanna alhariri aljanna sai ya mutu. Adalla malam masha Allah sabin ɗazu Huzaifa na Huzaifa tul yamani na shi asali manzon Allah shi dan masahabai wani dum na kaina. To haka nan wankan su dole mai wanka in mutum ya mutu dole na musulmi shi mai wanka in kuwa ce bai mai wanka kowa ya laifi wanda duk ya jimtuwa ce amma guda mai wanka ya da lada ce kuma an gafarta mai kabila 70. Rufe shi shi ma wajibi na in guda rufe shi ya zama kowa laifi. Kuma an ce wanda ya gina rami ya rufe musulmi Allah na guda masa lada kamar ladan wanda bai bazan ne zanna har kiyama. Aka yin ɗaki su wani ga ɗaki zanna ba haka aka mutu ba har kiyama. Lada ta kullum kullum amma lada ta a waya mai ɗaki zanna saboda Allah har tashi kiyama. Lada ga su mai yawa sallan nan lada rufe wannan lada gina a rufe shi lada sa mai likafani ka ba shi likafani lada in shi na likafani shi aka yi ne a mai cikin tuwahi ne in bai da barka ci sai ina yaro haka ina yaro haka ko bawanka kai kai mai In bai babu baitul mali ta yi mai ya kawai samun gare ta shi nan lalle a yi mai kawai dole na, amma guda a dole, saura a dole na ba. Wani sahabi ya cika talaka kun babu zan ne guda gare duniya, ya an rufe kai, ya an salkon an rufe kai kafa ta buɗe, ya an jawo kafa talkon rufe kai buɗe. Kai sahabi na kuma babba, annabi ya ce a rufe kai a samu tsaure riƙa amma ga mu riga goma ba mu gode ma Allah sai mu aba mu da sahabi annabi babban sahabi zan ne guda gare duniya.